Babban yaƙin da ba a so ya faru yana da ƙara kunno kai, rana ce kawai ba a sani ba. A halin da ake ciki, ƙasar Iran za ta kai hari cikin ƙasar Isra'ila nan da awoyi 48 masu zuwa. An riga da an ci rabin waɗannan awoyi. Tun a daren shekaran jiya barazana ke ta ƙara ƙarfi. A maganar da ake ma, ƙasar Iran ta riga da ta yanke shawarar inda ya kamata ta kai hari a cikin ƙasar ta Isra'ila. To masu kallon, duk dai a cikin bidiyon namu ne yau za ku ji cewa ƙasar Amurka ta yi alƙawarin kare ƙasar Philippines da Japan daga barazanar ƙasar China a kudancin tekun na China. Ƙungiyar Tarayyar Turai wato European Union ta yanke shawarar gabatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da zaman lafiya a yaƙin Ukraine da ƙasar Rasha. Sai dai abin mamaki, ba a gayyaci ƙasar Rasha zuwa taron yarjejeniyar ba. A dalilin haka shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira taron da taron wasan kwaikwayo. Kazalika za ku cewa Najeriya ta zama ta farko a faɗin duniya wajen samar da allurar rigakafin cutar sankarau. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasar Iran na shirin kai wa Isra'ila hari nan da awoyi 48. An gabatar da lissafin wuraren da ya dace a kai harin ga shugaban kolin ƙasar Ayatollah Khamenei. Idan har ya zaɓi kai wa Isra'ila hari kai tsaye, to babu shakka wasu wurare da ke arewaci da kudancin ƙasar Isra'ila su za su fara fuskantar wannan hari, domin ƙasa ce ƙarama. Sannan ta gefe guda kuma diflomasiya mai tsauri na gudana domin kare rikicin da ƙarshen sa zai shafi duniya. Ƙasar Amurka na iya ƙoƙarinta domin sa ƙasar Iran ta mai da takobinta. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken tun shekaran jiya yake ta kiraye-kiraye, ya kira ƙasar China, Turkiya da ƙasar Saudiya domin su dakatar da ƙasar Iran. Sai dai tambayar anan ita ce, shin lalle za su iya dakatar da ƙasar Iran kuwa? Kada kuma ta ƙasar Isra'ila ita ta fara wannan rigima. Tun farko su ne suka kai wa ofishin jakadancin su hari da ke ƙasar Siriya. Wannan hari ya sandiyar kashe musu manyan sojojin da suke matuƙar ji da su. A dalilin haka ƙasar Iran ta ce ba ta iya iyaliya ba. Idan aka kawo musu hari kan ofishin jakadanci, kamar an kawo hari ne kai tsaye cikin gida. Don haka ya zama dole su yi musu shatar ta arziki, ma'ana su mai da martani daidai gwargwado. Ta hanyar da kowa ya fi sare za su mai da martani shine ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Domin tuni ƙasar Iran ta sake faifan bidiyon yadda za ta kaddamar da wannan hari. A cikin wannan faifan bidiyo ta nuna wurare masu muhimmanci na ƙasar Isra'ila, a ciki har da cibiyar samar da makamin nukiliya ƙasar Isra'ila da suke kira da Dimona. Yanzu dai sun riga da sun gama tsara komai, rundunar sojin ƙasar Iran umarni kawai suke jira daga shugaban kolin na ƙasar Ayatollah Khamenei. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban kolin ƙasar yana so ya tunani akai sosai kafin ya mai da martani. Yana so ya duba akwai wani zaɓin da ya wuce wannan. Yana so ya duba abin da zai biyo bayan wannan hari da haɗarin da ke tattare da shi. Haka zalika Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce a shirye suke. Duk wanda ya taɓa su sai sun taɓa shi. Muna da ƙa'idoji masu sauƙi, duk wanda ya taɓa mu, mu ma sai mun taɓa shi. Muna kan shirye-shiryen samar da duk wani abin da hukumar sojinmu za ta buƙata.
בהצלחה גדולה.
Duk da irin wannan yanayi da ake ciki, ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare cikin ƙasar Lebanon da yammacin jiya Juma'a. Ta kai hari zuwa wurare akalla guda biyar. Bayan harin ta ce ta tarwatsa wasu gine-ginen mallakin ƙungiyar mayaƙan ƙasar na Lebanon. Tun farkon wannan rikici nasu dai suke musayar wuta da ƙasar Isra'ila akan iyakarsu da ke arewacin ƙasar Isra'ila. Wanda kawo yanzu an kashe akalla mutane 300 a ƙasar Lebanon, 18 a ƙasar Isra'ila. Halin da ake ciki dai, al'amuran tsaro na ci gaba da ta'azzara a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Amurka da ƙawayenta ba su da isasshen lokaci, dama ɗaya kaɗan suke da shi na dakatar da ƙasar Iran, tare da dakatar da gagarumin yaƙin da zai haɗe yankin sannan a ƙarshe ya shafi duniya. Sannan damar da ƙasar Amurka ke da shi na tattaunawa da ƙasar Iran ba ta da wani yawa. Ba za su iya ganawa da su kai tsaye ba. Dokokin ƙasar Amurka sun haramta wa jami'an diplomasiyar ƙasar ganawa da ƙasar Iran kai tsaye, sai dai su yi magana ta hanyar wani mai shiga tsakani, kamar sauran ƙawayenta da ke Turai ko kuma waɗanda ke ƙasashen Larabawa. Domin a jiya Juma'a ƙasar Jamus ta tura saƙo zuwa ƙasar Iran ɗin.
Diesen Tagen laufen alle
Kada wanda ya sake ya ƙara wannan rikici man fetur. Babu wanda ya nuna sha'awar sakar rigimar da ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Muna kira ga 'yan wasan yankin gabaki ɗaya da su ɗauki matakin da ya dace domin kwantar da wannan tarzoma. Sannan ina kira ga takwarana na ƙasar Iran ya ɗauki wannan sako. Bugu da ƙari, manyan masu ƙarfin iko na ƙasashen Larabawa sun kira ƙasar Iran sa'o'i 48 da suka wuce, kamar su Saudiya, Dubai da ƙasar Qatar. Dukkansu sun gana da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin. Babu tabbaci akan abin da suka tattauna akai bayan saƙon da ƙasar Amurka ta basu. Sai dai tambayar anan ita ce, wani irin tasiri ne ganawa tasu ta yi wajen dakatar da ƙasar Iran ɗin? Har yanzu dai babu wani rahoto da ke nuna cewa an samu sauyi a matakin da ƙasar Iran ɗin ke ƙoƙarin ɗauka. A dalilin haka ƙasar Amurka ta tura saƙonni zuwa ga jami'anta da ke ƙasar Isra'ila, ta umarce su zauna cikin birnin Tel Aviv su da iyalansu. Kamfanonin jiragen sama sun dakatar da jigilar mutane zuwa ƙasar Iran. A zahiri dai tashin hankali na ci gaba da hawa tsakanin masu ƙarfin ikon duniya, amma duk waye sila? Ƙasar Isra'ila. Domin watanni 6 su gabata, da a ce ƙasar Isra'ila bata mai da martanin wuce gona da iri a zirin Gaza ba, da duk abubuwa ba su kawo ga wannan mataki ba.
An yi zaman diplomasiya kala-kala domin shawo kan al'amarin, amma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zaɓi tashin hankali a maimakon zaman lafiya. Kuma ko da a ce sun yi nasarar dakatar da ƙasar Iran a wannan karan, barazanar ɓarkewar gagarumin yaƙi a yankin tana nan, har sai ƙasar Isra'ila ta daina kai munanan hare-harenta cikin zirin Gaza. Kuma ko shakka babu idan hakan ta tabbata, rikicin sai ya shafi duniya, ba fata muke ba. Yanzu kuma bara mu waiwaya ɗayan yankin, inda nan ma barazanar rikici ke ci gaba da hawa, wato yankin da suke kira da Indo-Pacific. Ƙasar China na kan aniyarta na mamaye yankin gabaki ɗaya. Ƙasar Amurka kuma na mayar mata da martani ta hanyar ƙirƙirar ƙungiyoyin ƙawancen tsaro a yankin. Akwai ƙungiyoyin tsaro kala-kala, akwai wata da ake kira Quds, akwai AUKUS. Yanzu kuma sun samar da wata sabuwa mai suna Trade. Wannan sabuwar ƙungiya dai ta ƙunshi mambobin ƙasashe guda uku: Amurka, Japan da ƙasar Philippines. Babban taron ƙungiyar na farko ya gudana ne a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya karɓi bakuncin takwarorinsa na ƙasashen guda biyu a fadar White House. Shugaban ƙasar Japan Fumio Kishida da shugaban ƙasar Philippines Ferdinand Marcos Jr. Waɗannan ƙasashe biyu da Japan da ƙasar Philippines sun kasance ƙawaye na ƙud da ƙud ga ƙasar Amurka a yankin. A bisa yarjejeniyar wannan ƙungiya kuma ya zama dole ƙasar Amurka ta kare ƙasashen biyu ga duk wata barazana. Hakan kuma ya samar da wata tambaya guda. Shin lallai ƙasar Amurka za ta kare waɗannan ƙasashe biyu? Tun a ranar Alhamis ne dai shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya share ta wannan tantama, inda ya ba da amsa kai tsaye ga wannan tambaya. Ya yi alƙawarin kare waɗannan ƙasashe da duk ƙarfin sojan da suke da shi.
And I want to be clear.
Ina so in bayyana ƙarara. Sadaukarwar hukumar sojin ƙasar Amurka a fannin kare Japan da Philippines tamkar garkuwar ƙarfe ne. Kamar yadda na faɗa a baya, duk wanda ya sake farmaki jiragen ruwan Philippines ko sojojinsu a kudancin tekun China, to lallai Amurka za ta mayar da martani.
Aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our mutual defense treaty.
Wannan jawabi nasa da yana da matuƙar ƙarfin gaske, musamman irin wannan hali da ake ciki. An ɗauki tsawon lokaci ƙasar China da Philippines suna rikicin teku. Dukansu suna ikirarin cewa wani ɓangare na kudancin tekun China nasu ne, hakan ya haifar da gaba da gaba da junansu. Ba tun yau ba jami'an sintirin teku na ƙasar China suke cin zalin na ƙasar Philippines a wannan yanki. Wasu lokutan sukan harba musu ruwan zafi ko kuma su tura jirgin su su karo da jirgin su da dai abubuwa makamantan haka. Mun ga haɗarurruka kala-kala 'yan watan da suka gabata. A irin wannan yanayi, jawabin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yana da matuƙar muhimmanci. Duk a lokaci guda kuma wani yunkuri ne na siyasa ga ƙasar ta Philippines. Wanda ya gabaci shugaban ƙasar Philippines na yanzu mai suna Rodrigo Duterte yana da manufa ta daban akan ƙasar China. Shirin da ya kasance masoyi ko kuma ce amini ga ƙasar China. Amma bayan hawan shugaban ƙasar na yanzu Marcos ya canja wannan tarihi, ya kafa nashi. Ya nuna ɓaro-ɓaro baya son ƙulla alaƙa da ƙasar China, ya fi son ƙulla alaƙa da ƙasar Amurka. Domin tun bayan hawansa mulki so guda kacal ya kai ziyara ƙasar China, amma ya kai ziyara so kusan huɗu zuwa ƙasar Amurka a tsakanin shekaru 2. Da haka a bayyane yake Marcos ya zaɓi ɓangaren da ya fi ƙauna. A jawabin da ya a ranar Alhamis a taron ƙungiyar, baro-baro ya bayyana cewa ba wai sun shiga wannan ƙawance ba ne saboda samun sauƙi. A'a, sun shiga ƙawance ne saboda samar da wata doka da ya zama dole kowa ya bi a yankin. Za a iya cewa ta wani ɓangaren yana tura sakonsa ne zuwa ƙasar China. Kamar yadda na gaya muku a baya, wannan ƙungiya ba ita bace ta farko a yankin. Dukkan su na bayan suna tsoron ambatan sunan ƙasar China a kowane irin jawabin su. Sai dai wannan sabon ƙungiya ta yi daban. Baro-baro suka fito suka bayyana cewa suna matuƙar nuna damuwarsu dangane da halayen ƙasar China masu haɗari a kudancin tekun China. Kuma ba su amince da amfani da jami'an sintiri na teku ba ko kuma jiragen ruwa wajen cin zali ko kuma tayar da tarzoma a wannan teku. Hakan na nufin cewa a shirye suke da su ɗauki mummunan mataki kan ƙasar China. Ita dai ƙasar Philippines ta fi kusanci da ƙasar Sin, ma'ana ta fi kowa zama cikin haɗari. Tattalin arzikin su bashi da ƙarfi, rundunar sojin ƙasar su tana da matuƙar rauni. Amma duk da haka suke son yin gaba da gaba da ƙasar China. Sai dai a wannan ɗan tsakanin an fara ganin sauyi. A cikin wannan satin rundunar sojin ƙasar sun taka rawa a wani atisayen soji da ya gudana a kudancin tekun na China. Bayan su, wani atisaye ya ƙunshi sojojin ƙasar Japan, Amurka da Australia, wanda shine atisayen sojin na farko tsakanin waɗannan ƙasashe guda huɗu. Hakan ke nuna cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya samu abin da yake so da daɗewa, wato ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe a yankin domin ƙalubalantar ƙarfin ƙasar China. Amma shi ita gwamnatin ƙasar China wani irin martani ta yi akan hakan? Dama can ta saba la'antar irin waɗannan ƙungiyoyi, a wannan karin kuma kai tsaye ta kira ƙungiyar da ƙungiyar 'yan mamaya.
中方对欧方。
Wasu 'yan tsirarin ƙasashe da ke wajen nahiyar nan a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka a yanzu sun haɗe kansu za su ƙirƙiri wata ƙungiya a tekun China domin tayar da tarzoma da sunan haɗin kai. Suna nuna ƙwanji da sunan zaman lafiya domin ƙirƙirar tashin hankali. Wannan ɓaro-ɓaro yake nuna cewa hali ne na 'yan mamaya. Hakan ke nufin cewa dai ƙasar China sun bata farin ciki da wannan ƙungiya. Kuma kamar na gaya muku, ƙasar Philippines ta fi kowa zama cikin haɗari. Tunda ƙasar China take banda wancan rigima da suke a teku, bata taɓa nuna wa ƙasar Philippines wata barazana ɓaro-ɓaro. Amma a dalilin wannan ƙungiya abubuwa za su iya canjawa. Bayan haka ƙasar China ita ce kan gaba wajen zuba hannayen jari a ƙasar Philippines.
Duk wanda ya zo a bayan ƙasar China yake. Amma duk da haka shugaban ƙasar Marcos ya zaɓi ya bi Biden a maimakon Xi Jinping. A yanzu dai sai mu zira ido mu ga me wannan sabuwar ƙungiya za ta haifa a yankin. Dangane da rikicin ƙasar Rasha da Ukraine kuma, abin nasu yanzu ya koma kai farmaki kan tashoshin wutar lantarki da na makamashi. Hasali ma a daren jiya Juma'a ƙasar Rasha ta kai wani mummunan hari kan babbar tashar wutar lantarki ƙasar Ukraine. Hakan ya sanadin ɗaukewar wuta a babban birnin ƙasar Kiev da wasu yankuna da ke kusa. Gwamnatin ƙasar Rasha ta ce wannan hari da ta kai ramuwar gayya ne ga wani harin jirage marasa matuƙa da ƙasar Ukraine ta kawo kan matatan man fetur ɗinsu guda biyu a watan da ya gabata. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a lokacin da yake ganawa da takwaransa na ƙasar Belarus ya bayyana cewa a lokacin hunturu kwata-kwata bai kai hari kan tashoshin wutar lantarki ko na makamashin ƙasar Ukraine ba saboda ya nuna jin kai kan al'umma.
К сожалению, мы наблюдали.
Abin takaici, mun lura da wasu hare-hare kan tashoshin makamashin mu a ɗan tsakanin nan, ya kuma zama wajibi mu mai da martani. Ina so in jaddada wannan. Saboda nuna jin kai akan al'umma, a lokacin hunturu ko kaɗan ba mu kai hari kan tashoshin makamashin su ba. Abin da nake nufi a nan shine ba ma son mu bar mutane cikin mawuyacin hali na rashin wutar lantarki a asibitoci da dai sauran wurare. Amma tunda suka taɓa mana namu, mu ma sai mun taɓa mana nasu. A yanzu dai shugaban ƙasar Rasha ya ce sojinsa za su ci gaba da kai hari kan tashoshin makamashin wutar lantarki na ƙasar Ukraine har sai an fita daga cikin bazara. Putin ya kira hakan a wani matakin farko na mamaye ƙasar Ukraine tare da rusa gabaki ɗaya rundunar sojin ƙasar. Halin da ake cike da dubbunan ƙasar Ukraine ɗin da yake zaune cikin duhu tun bayan harin da ƙasar Rasha ta kai a daren jiya Juma'a. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi ƙasashen yamma da kawar da idanunsa akan hakan ta hanyar jirkinta samar musu da wani makami da suke kira da Air Defense System, makami ne da ke tarwatsa duk wani makami tun yana sama. Da kuɗaɗen da su ɗauki ɗawainiyar tsaron su. Ta wani ɓangaren kuma rundunar sojan ƙasar na Ukraine sun ce suna ci gaba da samun raguwar sojoji, yayin da na ƙasar Rasha ke ci gaba da tururuwa suna shigowa ƙasar tasu. Ta wani ɓangaren kuma, a daidai lokacin da wannan yaƙi ke ƙara ƙamari, Ƙungiyar Tarayyar Turai wato European Union ta ce za ta gabatar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashe biyu a watan Yulin wannan shekara da muke ciki ta shekarar 2024. Akalla ƙasashe 100 a ciki da ƙasar Ukraine za su halarci wannan taro da za a gudana a ƙasar Switzerland, amma abin mamaki ba a gayyaci ƙasar Rasha ba. Inda shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya ce taron zaman lafiya tsakaninsu idan har ba ƙasar Rasha tamkar wasan kwaikwayo ne, domin ba zai taɓa kawo ƙarshen wannan yaƙi ba.
Продвигается идея.
Na ji raɗe-raɗin cewa ana shawarar gabatar da wani taro a Switzerland, amma kuma ba a gayyace mu ba. Sun yi imani cewa babu abin da za mu iya yi a wannan wuri. Duk a lokaci guda ina mai faɗa musu cewa idan ba mu, to babu wanda ya isa yanke hukunci. Kuma idan har ba za mu je ba, tamkar sun je wasan kwaikwayo ne.
Туда не едем, это уже вообще.
Yanzu dai babu tabbaci akan in wannan taro zai kawo ƙarshen yaƙin. Saboda babu fa'ida ta za a ce za a kawo zaman lafiya tsakanin ƙasashe biyu da ke gwabza yaƙi amma a gayyaci ɗaya a ba ɗaya. A gayyaci ƙasar Ukraine a ba ƙasar Rasha, to da wa za a ƙulla yarjejeniyar? Babu ta da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba tare da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ba. Idan har bai yadda ba, babu wanda ya isa dakatar da shi. Najeriya ta zama ta farko a faɗin duniya a fannin samar da allurar rigakafin cutar sankarau mai suna MEN5CV. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da wannan magani sannan ta ba da umarnin amfani da shi. Maganin da yana kashe cutar sankarau sannan yana kare ɗan adam daga ɗaukar ta a gaba. Wasu bayanai da hukumar ta WHO ta fitar sun nuna cewa kimanin mutane 1,742 ne ake zargin sun kamu da cutar sankarau a Najeriya. A cikinsu akwai 101 da aka tabbatar sun kamu da cutar, sannan akwai wasu 153 da suka rasa rayukansu sanadiyar cutar a jihohin Najeriya guda bakwai. Akwai Gombe, Yobe, Katsina, Jigawa, Zamfara da dai sauransu. Kuma dukansu sun rasu ne a tsakanin 1 ga watan Oktoba shekarar 2023 zuwa 11 ga watan Maris na wannan sabon shekara da muke ciki. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe 26 da ke fama da cutar sankarau a nahiyar Afirka, yayin da ita kanta nahiyar Afirka ta ɗauki kaso 50 cikin 100 a faɗin duniya na masu ɗauke da cutar sankarau a shekarar 2023. Shi dai wannan magani da Najeriya ta samar, hukumar ta WHO ta bayyana cewa garkuwa ne mai ƙarfin gaske ga nau'in ƙwayoyin cuta har guda biyar. Ta ƙara da cewa gabaki da nau'in ƙwayoyin cutar sukan haifar da cutar sankarau da gubar jini. Bugu da ƙari, wannan magani zai matuƙar kawo sauyi sosai a kan faɗin nahiyar Afirka da duniya gabaki ɗaya. Wasu likitoci a faɗin duniya sun kira shi da game changer a turanci. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta kan wayoyinku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.